Gafara. Duk abin da za ka yi wa Allah in na ibada ne, sai dai ka yi masa shi shi kaɗai. Hakan ba ta kore addu'a ibada ce. Har ma Allah ta yi mutumin da baya roƙonsa zai saka shi a wuta, ko? Haka ne ko? To addu'a ibada ce, shi kuma Allah ya ce ka roƙe shi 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 kaɗai. To ba wai hakan yana nufin idan ka tashi addu'a ka dinga cewa Allah, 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 daga kai sai Allah ba, ba haka Allah yake nufi ba. Duk lokacin da za ka yi roƙon Allah, idan kana so Allah ya saurare ka ya biya maka buƙata, to dole sai ka yi kamun ƙafa da tawassuli ga Annabi Muhammad. Yin kamun ƙafa da manzon Allah a cikin ibada ba laifi ba ne, ba shirka ba ne. Ai ba kai ne ka haɗa Allah da manzon Allah ba, Allah ne ya haɗa kanki da Annabi Muhammad. Yawa, ba kai ne ka haɗa shi da Allah ba, ba kuma kai ne ka haɗa shi da Annabi ba, shi ne ya fara haɗa kansa da Annabi Muhammad. To da haka idan za ka yi addu'a, dole duk abin da ka roƙi Allah, in yanda ake so ne ma addu'ar ka ce saurin tafiya, ana so ka yi shimfiɗa da yawa Annabi Muhammadu salati. Kuma salati ba ce ma wai salati kaza ba, duk salatin da ka iya ka yi wa Annabi Muhammadu, duk salatin da ka iya ka yi wa manzon Allah. Salatin Ibrahimiyya ka iya ka yi masa, salatin nari ka iya ka yi masa, salatin Tunjina ka iya ka yi masa, salatin fati ka iya ka yi kafin ka roƙi Allah. To wannan ka yi shimfiɗa, ka yi shimfiɗa. Idan ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, sai kuma ka ce Allah ka yi min kaza ko ka tsare ni da kaza bi hurmati Muhammad, saboda alfarma Annabi Muhammad. Ka yi kamun kafa da Annabi Muhammad a wajen Allah, ba kai ba ne farko. Da kamun kafa da manzon Allah shirka ne, da annabawa ba su yi ba. Kamun kafa da manzon Allah ba shirka ba ne. A nan duniya ma kake kamun kafa da wani wanda ka san abin da kake so, in daga kai sai mai bayarwa ne, kai ma ka san baka ishe shi kallo ba.
Gaskiya.
Amma kana kamun kafa da wani sai ka ga abin ya yiwu. In ka ce Allah ne yake ba da komai, to shikenan ka tafi ka nemi abin mana kai tsaye wajen Allah. Me yasa in kana neman aiki kake ɗaukar takardun ka photocopy ka kai wa wani? Ai ka san ofishin da ake ɗaukar aikin, ka tafi mana da takardun naka. In ka ba wani takardunka, ka yi shirka, to ka yi kamun kafa da wani Allah. Kawai ka tafi kanka tsaye. Ai ɗan Najeriya kai ne kai in Abuja ce ko? In Kano ne kai ɗan Kano State ne ai. In Tsanyawa ce kai ɗan Tsanya Local Government. To ko me ya kai kamun kafa da wani? Ka tafi ofishin direct. To ka ga ba kai kamun kafa da kowa ba. Sannan idan ka je wajen mai ɗaukan aikin sai a tambaye ka, idan ba kai kamun kafa da kowa ba sai ka je ya karɓi takardun naka sai ya ɗauke ka aiki ba tare da ka yi kamun kafa da kowa ba, waye ya ɗauke ka aiki? Na?
Allah.
Allah. Idan Allah ne ya ɗauke ka aiki, ya ga wannan mutumin ma ya zama Allah.
A warware.
A yi mana, ba Allah ka kai wa takardun ka ba? Ka ga mutum ka kai wa ko? To in dai kuwa za ka ce Allah ne ya bani aikin nan ta sanadiyar wane, to sai a tambaye ka shi wannan wanan da ka ce darajar shi a wajenka da darajar Annabi Muhammad wacce ce ta fi?
Annabi.
A shi manzo Allah ne bai isa amma dan yi ba, amma za amma dan wani. In ka ce Allah ne ya ɗauke ka aiki, to shi kenan wannan mutumin ka mai da shi Allah. Shi kuma Allah ya ce la tattakizu ilahai nasab.
Gaskiya.
Kaga da kai da yan tafiya ba bambanci kenan ko? To akwai abin da ake keɓance Allah shi shi kaɗai, amma duk abin da za ka yi wa Allah, in dai kana so.
Sai Allah baka isa ba. Yadda ka san kai ɗan Najeriya ne, wata ma'aikatar baka ma isa ka doshi gurin ba, dole sai dai ka ba wani, ya ba wani, ya ba wani, har abin ya je kuma kai da ƙasar. Kawai Allah ne za ka yi masa hawan kawara saboda kai bawan shi? Ba haka ba. To Allah ba a yi masa tarayya da komai. Idan kai bauta sai ka saka a zuciyarka kai wannan abin kana yi ne dan Allah ya baka lada kuma dan ka burge mutane, to shikenan shi Allah sai ya ce to shi ya bar wa mutanen wannan aiki, baya buƙata. Shi baya buƙatar tarayya. Yadda ka san baka yadda ku auri mace guda a lokaci ɗaya ko biyu ba, to haka shi ma Allah baya bukatan a haɗa shi da wani a cikin bauta. Ai kaga kamun kafa, ai ba ca kai na yi wa Annabi Muhammadu sallah ba ko? Ca kai amma dangi ko? Idan kuma ka ce a ai inda illa take masu cewa Annabi Muhammadu kamun kaza, shi ne a nan shirka take. Sai a tambaye ka, duk mutumin da ya ce Annabi Muhammadu yi min kaza, kawai shi kenan ya zama mushriki. Kai so nawa kana cewa da ɗanka ya yi maka kaza? So nawa kana cewa da yayanka ya yi maka kaza? Kai ma baka san iya adadin waɗanda ke ba. Faɗin wannan ɗin yake nan da ka zama mushriki. Da ka ce na ba ni ₦20, sai ya ɗauki 20 ɗin ya baka, shikenan a zuciyarka ka mai da hi Allah ne? To kaga kenan in dai ka bi wannan shirka, kaga ai kowa ma mushriki ne. Dole shi Allah mahallin shahida gurin sa inda yake kallon zuciya, ya zuciya take, me kake nufi, shine kawai. To in kai haɗa shi cikin bauta da wani, sai ya ce to shi ya bar wannan abu. Amma duk abin da mutum ba shirka yi ba, to Allah kuma zai iya masa gafara kuma bayan shirka, ko menene zunubin mutum. Shine suwa zalika ko mina zambi mina zunubi, daga cikin zunubi, liman ya sha'u almaghfirata lahu. Shi ma idan kai zunubin wanda ba shirka ba, sai wanda Allah ya so sai ya masa gafara. Bi an yadkhuluhul jannata, sai ya shigar da shi aljanna bila azabin, ba tare da yi masa azaba ba. Wa man sha'a, wanda kuma Allah ya so bayan ya saba masa din, azabahu, sai ya azabtar da shi, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, bi zunubihi, da zunubansa, sun mai yadkhuluhul jannata, sannan kuma sai Allah ya shigar da shi aljanna. Babban abin da Allah baya so dai shirka, shirka, shirka. Kullum zaka je akan wannan ake ta magana ko. Wa man yushrik billahi, duk wanda yayi wa Allah tarayya, faqad iftara isman azima, ya kirkira wa kansa zunubi mai girma. Shine kabira, ya kirkira wa kansa zunubi mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatilan. A lam tara, baka gani ba ne? Ai ka gani. Ila allazina, zuwa waɗannan, yuzakkuna anfusahum, da suke tsarkake kawunan su, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, haisu qalu, gurin da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu fa ƴaƴan Allah ne, mu fa masoyan Allah ne. Dan haka ya za a yi ɗa ya azabtar da uban shi? Shi a wajen ba Yahudi ba. Eh, da zai zo ya samu mutanen duniya sun taru ko ya jefa bom a Ka'aba ana dawafi, ki a wajen yi bai bi bai yi alhaki ba. Ai ko duk ba yayan Allah ba. Shi ba Yahude kawai shi a wajen yi ne ɗan Allah, sannan kuma ku ba masoyan Allah ba ne, su ne masoyan Allah. Shi ne nahnu abna'ullahi, mu ne ƴaƴan Allah, wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoyan Allah. Laisa al'amru bi tazkiyatihim anfusihim. Allah ya ce lamarin ba haka yake ba, dan ka tsarkake kanka ka ce kai ne kake kan tafarki, ba haka ba ne. Bal Allahu yuzakki man yasha'u.
Allah ne yake tsarkake wanda ya so bil imani, sai ya bashi imani. Wala yuzlamuna yanqusuna min a'malihim fatila. Allah baya tauye wa mutane ayyukansu kadaru kasharatin nawati ko gwargwadon dabino idan ka fara shi, jikin wannan ƙwallon akwai wata fata tana nan leliya, to Allah baya tauye wa mutum gwargwadon wannan fata ta jikin dabino.
انظروا كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Unzur muta'ajjiban, ka duba ka gani, ka kalla ka gani kallo na mamaki. Kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, da yaya suke kirkirar wa Allah ƙarya, bizalika akan haka wa suke cewa wai nahnu abna'ullahi, shine kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa kafa bihi isman mubinan bayyinan. Wannan abin da suke kirkirar wa Allah na ƙarya, suke cewa su ‘ya'yan Allah ne, su ne masoyan Allah, ya ishe su girman zunubi a bayyane. Wa nazara fi Ka'ab bin al-Ashraf, wannan aya ta sauka a kawo dan Ashrafu wa nawihi da makamancinsa min ulama'il yahudu, yana daga cikin malaman Yahudawa. Lamma qadimu Makkah, lokacin da suka zo Maka, wa sha'adu qatalai Badr, suka ga ainihin wato waɗanda suka mutu a Badar, wa adarul mushrikina alal akhadhi bi asarihim ko muharabatin nabi, sai suka gaya wa shauran mushrikai, suka ce to ai shiri yadda za a yaƙi manzon Allah. Sai Allah ya saukar da wannan aya.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba ne? Ma'ana ai ka gani, istifhamun takariri ko tambaya ce amma ta tabbatarwa. Ilal ladina, izuwa waɗannan, utu nasiban minal kitabi, muka kawo utu ma'ana hazza, muka kawo rabo muka ba su minal kitabi daga cikin littafi, yu'minuna bil jibti, amma sai suke ba da gaskiya da jibti wa tagutu, ai sanamani li Quraish, gumaka ne guda biyu na Quraishawa. Waya quluna, suke cewa lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirce, Abu Sufyan wa ashabahu, hina qalu lahu, lokacin da suke cewa da nanu ahada sabila, mu ne muke kan tafarki shiryayye, wa nanu wiladatul bait, kuma mu ne muke kula da ɗakin Allah, musikil hajja, mu ne muke shayar da ruwa ga waɗanda suka zo aikin hajji ko aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami man amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah.
Haka ne malam.
Wa naqara rai, kuma mu ne muke wa bako gara. Wa naqara rai, mu ne muke tattalin abinci saboda bako. Wa fakil ani ko, sannan kuma duk wani mai damuwa idan ya zo mu ne muke biya mata bukatarsa. Wa qalu ko am wai mu ne muke aikata haka, am Muhammad, ko kuma Muhammad ne yake aikatawa? Wa qad khalafa din aba'ihi, shi fa Muhammad addininsa ya saba wa addinin iyayensa. Wa qad rahimi, ga yanke zumunta, wa faraqal harama ko sannan ya rarraba ainihin wato haram. Ha'ula'i, Allah ya ce antum kuɗinta ahada min allazina amanu sabila, ko kuma ku ne kuka fashe ruwa daga waɗancan wanda suka ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammadu. Ai a kawo ɗariƙan waɗanda suka ba da gaskiya da manzo Allah su ne waɗanda a suke kan tafarki madaidaici. Ula'ikan ladina, Allah ya ce waɗancan masu waɗancan maganganu su ne la'anahumullahu, wanda Allah ya tsine musu, ai abadahum rahmatihi ko wa man yal'anillahu, duk wanda ku Allah ya tsine wa, falan tajida lahu nasiran mani'an min azabihi, ba za ka samu wanda zai hana wannan mutum Allah ya masa azaba ba.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نكيرا.
Am lahum nasibun min al-mulki, bal a lahum nasibun min al-mulki, Shin kuna da wani rabo ne daga cikin mulki? Alaysa lahum shay'un minhu, ba ku da rabon komai a cikinsa? Walau kan, da ya kasantu, fa idan la yu'tuna nasa naqiran, ko ai shay'an, ko tafihan qadarin nuqrati fi zaharin nawati li fardi bukul. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba haka ba ne wancan abin da kuka faɗa. Da haka ne, ku ne kuke kula da masu aikin haji, ku ne kuke baiwa mabukaci ku biya masa bukatarsa, ku ne kuke yin abinci ku yi garar bako. Da waɗannan abubuwan da kuka faɗa haka yake kamar yadda kuka faɗa, to da ba za ku iya baiwa mutane wani abu ba gwargwadon shi tafihan naƙira, ba irin wancan da kuka baro ba, fatilan ne na baya, fatilan wannan ledar ta bayan ƙwallon dabino. To ita kuma naƙira, idan aka ɓare dabinan ƙwallon daga inda ya haɗe, to wannan mahaɗar tasa akwai wata 'yan leda tana nan. To wannan 'yan ledar, kaga wannan 'yan ledar ta fi waccan ƙanƙanta. Sai Allah ya ce to da ko kamar ita ba za ku iya baiwa mutane ba saboda tsabar ruwa. Don haka duk wancan abin da kuka faɗa ba ku kuke aikata wannan abin ba. Bal am yasuduna nasu
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Haka ne, malam.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am yasuduna nasa, bal a yasuduna nasa, ba haka ba ne. Shin ba dinga yi wa mutane hasada? In aka ce annasa a nan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dinga yi wa manzon Allah hasada alama atahumullahu min fadlihi, akan abin da Allah ya kawo na baiwa ya bashi, minan nubuwati, daga annabta, wa kasaratin nisa'i, da yawan mata. Matan guda nawa ne? 11 ne ba. To 11 ai bai kai abin da har za a yi masa hasada ba. Ina Annabi Dawuda mai mata 100? Ina ɗansa Annabi Sulaimana mai mata 1000? Mai 11 kuma ai bai kai ai masa buri ko? Shi ne wa kasaratin nisa'i, ai yatamannawna zawalahu anhu, wai so suke ina ma manzon Allah zai rabu da waɗannan matan nasa duka, ina ma wannan annabtar Allah zai karɓe kayansa. Wa yaquluna, suna cewa law kana nabiyyan, da shi manzon Allah annabi ne, kamar kama ya zamu, kamar yadda yake rayawa ko a nabiyyan la ishtagala ala nisa'i, ko da ba zai shagaltu da tara mata ba. Sai Allah ya ce to matan guda nawa ne? Tara ne ba, waɗanda ya mutu ya yi wafati ya bari, waɗanda ya zauna da su 11 wanda ya shiga ɗakin su ko. Amma matan da manzon aura Allah ya aura, wanda wasu ba su kai ga shiga ɗakinsa ba, malamai sun kai 30 da wani abu. Akwai wanda daga ɗaura auren kuma wani malami ya zo, shi ke nan aka rabu. To wanda dai ya shiga ɗakinsa su ne guda 11. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba haka ba ne, su ne wa manzon Allah hasada ne. To idan ku hasada za ku, faqad ataina ala Ibrahim jaddahu, mun kawo min baiwa kafikan manzon Allah din abin da muka baiwa ka Musa wa Dauda wa Sulaimana, kamar abin da muka kawo muka baiwa Annabi Dauda da Annabi Sulaimana. Annabi Musa annabi ne, Annabi Dauda annabi ne, Annabi Sulaimana annabi ne, ga su da yawan mata. Duk waɗannan ba su zama abun kori ba sai mai guda 11. To mun kawo fa, mun ba su alkitaba, mun ba su littattafai, sannan wal hikimata, mun ba su annubuwa, mun ba su annabta. Wa atainahu, kuma mun kawo mun ba su mulkan azima, mulki mai girma. Wa kana li Dauda 99 imra'atan, kaji ko? Annabi Dauda yana da mata guda 100 ba ɗaya, ta cikon ɗarin ita ce matar wannan almajirin tasa. Wani Sulaimana alfun, Annabi Sulaimana yana da mace 1000, ma baina hurratin wa sariyatin, tsakankanin ya wacce take ta aure da kuma baiwa kuyanga. Wa minhum man amana bihi, Akwai daga cikinsu wanda suka ba da gaskiya da shi Annabi Muhammadu. Wa minhum man sadda, akwai daga cikinsu wanda arada suka bujura anhu daga barin ba da gaskiya da manzon Allah, falam yu'min bihi, ba su ba da gaskiya da shi ba. Wa kafa bi jahannama sa'iran azaban liman la yu'minu, wutar jahannama ta isa ga wanda bai ba da gaskiya da manzon Allah ba, hasbuhu ta isa masa.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina kafaru, sanu waɗanda suka kafirce. Alkufuru shine mutum ya san abu ya taki, shine kafirci. Innal ladzina kafaru, sanu waɗanda suka zamanto kafirai, suka ki abin da Allah ya musu umarni da shi, suka kafirce wa ayoyin Allah na Alƙur'ani. Saufa Allah ya ce da sanu musulihim na dukiluhum, za mu shigar da su naran cikin wuta, ya tariquna za su ƙone fiha a cikin ita wannan wuta din.
كلما نرجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.